Da sojoji da duk wani mai kayan uniform da duk wanda yake ya aikinsa ya shafi kulawa da tsaron ƙasa da dukiyar al'umma da rayukansu. To tabbas mun yi musu addu'a, kuma su ma sai su ƙara ƙaimi. Sannan ita kuma gwamnati ta gefenta ta duba ta ga abin da ya kamata ta yi wa al'umma, musamman abin da ya shafi harkar tsaro, dan wasu suna faɗe, wasu dan ni ba harkar na sani ba, saboda akwai sakaci na hukuma. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Abdulaziz Murtada, wadda aka fi sani da Abdulaziz Munawwara, ba don kai ba saboda karantawa da nake a Munawwara. Wannan shi ne sunana.
Ok, yau take sallah kuma ka ji al'ummar musulmi a sallar Idi, kuma ka yi huɗu ba bayan an idar da bauta na azumi. Me wannan rana take nufi?
To, wannan rana tana nufin alkhairi ga dukkanin musulmi na duniya. Rana ce da ake son kowane musulmi ya fito ya nuna farin cikinsa na godiya ga Allah da ya ba mu damar yin wannan azumi na Ramadana. Wasu sun yi niyya ba a yi da su ba, wasu kuma ana cikin yin azumin Allah ya ɗauki rayukansu. To mu da muka ga ƙarshen sai mu gode wa Allah, kuma mu yi fatan Allah ya karɓi ayyukanmu. Sannan rana ce da ake so da Allah a samu cikakken haɗin kai da soyayyar juna da ƙaunar juna tsakanin musulmi. In akwai wata damuwa, to ana son a irin wannan ranar du'a yayi damuwar, domin rana ce da Ubangiji yake farin ciki da bayi, har yake faɗa mala'iku, ga bayi na can sun fito suna murna, manyansu da yaransu, mazansu da matansu, ba don komai ba saboda jin daɗin sun kammala Ramadan kuma za su zo su bauta min a filin Idi. To don haka yana da kyau musulmi ya amfanu da irin wannan ranar ta wajen inda damuwa tsakanina da kai mu yafe wa juna. In kuma akwai wani da ya taɓa yin wani abu, ba mamaki shi a fahimta ta yi min laifi, amma shi bai ma san yayi ba. To mu fito mu yafi juna, kuma sannan a ƙara danƙon zumunta, a yi da gaisuwa ta Allah ya taimake mu mun yi Idi, Allah ya karɓa mana ibadunmu, kuma Allah ya tabbatar mana da alkhairi, musamman ƙasar mu Najeriya, mu ci gaba da yi mata addu'a. Allah ya ba mu zaman lafiya da alkhairi da albarka a ƙasar, Allah ya kaɗe mana fitina.
Malam ya gabatar da huɗu ba, ko me ya kamata al'ummar musulmi su ɗau darasi a cikin wannan huɗu ba?
To alhamdulillah, abin da ya kamata a ɗauki darasi a cikin wannan huɗuba abubuwa ne kamar haka. Abu na farko, mu zama masu tsoron Allah, mu ƙara akan wanda muke da shi. Duk abin da mutum zai ya sani Allah yana kallon sa. To wannan zai sanya mutum ya zama duk da zai wani aiki zai ji tsoron yin mara kyau, ya ƙoƙarin aikata mai kyau don ya san Allah yana kallon sa. Abu na biyu, kamar yadda na faɗa a baya, zan ƙara jaddadawa, mu samu cikakken haɗin kai. Da haɗin kai ake samun ci gaba. Muddin ni na ware, wancan ya ware, wannan ya ware, wallahi ba za mu kai inda muke son mu kai ba. Amma muka haɗa kai, kowa ya kawo tasa shawarar, kowa ya kawo gudunmuwarsa, to da mun wuce yadda muke. Kuma wannan yana da cikin abin da yake kawo wa musulmi cikas a rayuwar mu ta duniya.
A ƙarshe, za a je a yi bukukuwan sallah, an yi Idi, za a je a ci abinci, za a yi ziyara. Me ya kamata musulmi su mai da hankali?
To, assalamu alaikum. Musulmi su mai da kai akan abin da ya shafi yau rana ce ta farin ciki, a yi farin ciki tabbas. A fito a yi farin ciki, amma kada a huce gona da iri. Abin da nake nufi, kada a tsallake iyakar Allah. Sannan kuma a ɗan ba da dama ga yara su ɗan samu su ji daɗi a yau ɗin, dan so ake kowa ya ji daɗi. Sannan kuma musulminmu wadda suke da shi su ƙoƙarta su taimaka marasa shi, musamman kamar yadda mu anan Agege, Allah ya taimake mu, kwamitin mu na marayu, daidai gwargwado akwai bayin Allah da suke taimaka. To amma akwai buƙatar ƙari, dan kullum marayun ƙaruwa suke yi, tunda kullum mutuwa ake yi. Abin da aka samu bara na adadin marayu bana ya sai ya fi haka. Sannan kuma buƙata suna ƙara yawa, musamman a yanayin da ƙasar mu take ciki. Al'amura sun yi tsada, samun kuma yayi ƙaranci. Wadda bara yake da shi bana babu. To don haka wadda yake da wadata ya ƙoƙari ya tabbatar duk wani gida na musulmi ko kuma duk wani maraya ya ɗan ji daɗi a wannan ranar. Ba zai zauna yana tunanin da babana yana nan nima da an yi kaza ba. To irin wannan su ne abubuwan da ya kamata. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, na ƙara jaddadawa, a taimaka malamai. Wallahi dan tsoron da ake ji nan gaban aka wayi gari babu malaman za su fito su faɗa mutane gaskiya, to an shiga uku. Kuma malaman za su faɗi gaskiya, dole sai sun zauna sun yi bincike, sun yi nazari, wanda dole sai sun ajiye wani abu nasu, sun bar wasu sana'o'i da sauransu, su riƙe malantar sosai. To kuma in ka riƙe malanta, wannan rayuwa ba za ta yi ba, dole sai da tallafi dama da hagu. To wannan shine babban abin da ya kamata mu duba. Sannan dan Allah, rana ce ta yafiya, kamar da yadda na faɗa baya, mu ta yafe wa juna, mu ta haƙuri da juna.
Malam ya gabatar da addu'a, na san an yi ma ƙasa addu'a, rashin tsaro da sauransu.
Gaskiya ne. A cikin huɗuba da na yi, tabbas akwai addu'a da aka yi na tsaron, na rashin tsaro na ƙasar mu. Allah ya kawo mana tsaro da zaman lafiya. Addu'ar ta shafi tun daga kan shugabanninmu na Najeriya gaba ɗayansu da kuma ma'aikatanmu na tsaro, dan a ciki na ambato su junud da kuma sauran masu kula da gari, 'yan sanda da sojoji da duk wani mai kayan uniform da duk wanda yake ya aikinsa ya shafi kulawa da tsaron ƙasa da dukiyar al'umma da rayukansu. To tabbas mun yi musu addu'a, kuma su ma sai su ƙara ƙaimi. Sannan ita kuma gwamnati ta gefenta ta duba ta ga abin da ya kamata ta yi wa al'umma, musamman abin da ya shafi harkar tsaro, dan wasu suna faɗe, wasu dan ni ba harkar na sani ba, saboda akwai sakaci na hukuma. To da sakacin ko babu, duk sanda ka ji an ce kayi kaza, to ka kalli kanka inda gaske ne.
So sai ka gyara. In kuma ba da gaske ba ne, to sai ka ƙara ƙaimi, tunda ka san so ake a ga kaza din, to kar ma a gan shi. To don haka muna fata Allah ya ba mu zaman lafiya mai dorewa a ƙasa. Sannan kuma 'yan jarida kuke yaɗa sako yake tafiya yadda ya kamata, Allah ya saka muku alkhairi, domin in ba da ku ba, wallahi da yawa wasu abubuwan za su kubuce wa al'umma. Kuna taimakawa ta wajen harkar tsaro na ƙasa, kuna kai labari yadda ya kamata a kai, sannan kuna taimakawa wajen yaɗa addini, kuna taimakawa wajen wayar da kan al'umma, sannan kuna taimakawa wajen wanzar da zaman lafiya tsakanin jama'a da ko wani abu da ya shafi taimako, tunda ta hanyar yaɗawar ne har wasu na nesa za su ga abin da ake da manufa, sannan a zo a yi. To Allah ya saka muku alkhairi, kuma Allah ya taimaka mana baki ɗaya, ya sa mu dace a wannan azumin da muka gabatar, kuma ya nuna mana da baɗi lafiyan Allah ya so yarda. Allah ya wanzar mana alkhairi. Madalla, godiya muke, Allah ya.